Ƙyalƙyalin ƙauna, littafi na 43. Dukkan yabo da godiya su tabbata ga Allah, mahaliccin kowa da komai. Allah kai daɗin tsira a bisa shugaban mu, annabin mu, annabi rahama, Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, da ahalinsa da sahabbansa da ma waɗanda suka bi shi a tafarki madaidaiciya daga yanzu har zuwa ran tashar kiyama. Littafin Ƙyalƙyalin ƙauna, a littafin da gabata mun dakata ne daidai inda wasa-wasa har wannan na dare yayi, Yasmin ta kasa bacci, any motsi da ta ji har addu'a take ta gan shi. Ba ta son ta yi kuka, amma sai da ta yi kuka, ba don komai ba sai don ma yanda shi bai kira ta ba, kuma ko dan a littafin da ya gabata dai a wuraren ne muka dakata, yanzu kuma za mu ɗaura ba tare da ɓata lokaci ba. Kamar yadda kuka sani, a littafin da ya gabata mun dakata ne a wannan wuri, to yanzu ma kuma sai mu tashi a wannan wuri. Shi bai kira ta ba, kuma ko dan faɗan ma da za su yi aiki da saba bai faɗa mata ba, bai ce mata ga inda za shi ba. Bata taɓa sanin haka soyayya yake ba. Idan kana son mutum baka gan shi ba, baka da natsuwa. Da zaran ta kwanta ta juya a gadon da take, gashi dai tana jin kamshin shi ga baki ɗaya. Baccin ya ƙi zuwa, ya sa mata tashi zaune, ta miƙe tsaye, bayi ta wuce, ta je ta tsaya a gaban miro, ta share hawayen da ya zubo mata, ta kunna tap za ta yi alwala, sai kawai dai ta fashe da kuka sosai. Tana buɗe baki, how could she fall for Mahir? Me yasa take manta criminal ne? Why is she expecting so much from him? Why, why, why is she thinking normal aure ta yi kamar ma na kowa, bayan ta san komai na auratayyansu ba mai ɗaurewa ba? Why is she thinking like this? Ta kai kusan kamar mintuna 5 tana kuka, tana ma kanta faɗa akan ta daina son shi, ta daina damuwa da lamuransa. Mutane irin su Mahir ba su ma san menene su ba, ballantana har su kiyaye dokokin soyayya. So ko ya faɗa mata yana son ta, baya nuna zai damu da ita har ta iya hana shi yin rayuwar shi yadda ya saba. Alwala ta yi, ta fito da duma, ta shimfiɗa, ta yi sallah. Kusan gaba ki ɗaya addu'anta da ta yi Mahir ta mawa. Kusan awa 2 ta yi akan dadduma, sannan ta kalli agogo, 4 saura 'yan mintuna. Wayan nata da ke kan gado ta kalla, duk da ba ta so ta miƙe. Haka nan ta miƙa hannunta ta ɗauki, kasawa ta yi da ke dialing numban shi kawai ta fara yi. Ga mamakin ta numban ya hau ringing a lokacin ma da ta kira. Mahir da Hajiya bata bar shi ba, ko bayi zai shiga sai ta bi shi, ta tsaya a gaban bakin ƙofa. Ta zama mishi kamar ma maiya, ya rasa ma yadda ma zai yi da ita. Dan kallon mahaukaciya yake mata yanzu, gashi ta ki ta yi bacci. Yanzu nan ya samu ma ta yi bacci akan kujeran, zare jikin shi ma ya shiga yi daga nata. Daidai wayan shi na vibrating, wanda kawai dai jikin shi ya ji ya faɗa mai waye. A wani kalan hankali kamar ma ɓarawo ya wuce ya fita daga ɗakin tare da mai da kofan ya rufe karab. Hajiya ta buɗe idanuwanta dan na ta ma fara bacci, amma vibration na wayan shi ya tada ta. Tashi ta yi da sauri, daidai Mari ya buɗe kofan ɗakin shi, a hankali ya shiga ya maida ya rufe, ita kuma ta fita a hankali ta bi shi, don so take ta san wa ke kiran shi, tana so ta gaskata zargin ta. Har gaban kofan shi ta shiga, ta karasa ta ɗaura kanta a jikin ƙofa. Zama Mahir ya a bakin gadon shi, ya cire wayan da ya gama ringing a yanzu. Da sauri message ɗin Yasmin ya fara gani, da sauri ya buɗe saƙon. "Mahir, are you okay? Take care." Tun da ya shiga gidan nan sai yanzu ya ji abu ya sanyaya mai zuciya. Da sauri ya shiga calls, ganin ita take ta kiran shi yasa yayi dialing number ta, ya kai wayan kunnen shi. Yasmin da har ta ajiye wayan a ƙasa, ta wani kalan kwanta a ƙasa kamar ma marainiya kan dadduma. Jin wayan ta yana ringing, da wani kalan sauri ta ɗauki waya. Ganin Mahir ke kiranta yasa da sauri ta tashi zaune ta ɗauki waya ta kai kunnenta. Muryan har rawa yake, ta ce, "Ya Mahir." Wani kalan lumshe idanuwa Mahir ɗin yayi, cikin jinin jikin shi ya ji muryanta, bai ma san lokacin da ya ɗauki filo ya rungumo tare da sauƙi ajiyan zuciya ba. Sosai Yasmin ta yi kuka, ta ji kuka na taso mata, daurewa kawai ta ce, "Ina ka je?" Shiru ya still dai ba zai taɓa iya wa matan shi ƙarya ba. Da ma matan shi ƙarya gara ma yayi shiru ba tare da ya bata amsan maganan nata ba. Hawaye ta ji ya zubo mata, da sauri ta share hawayen daga kan fuskanta. Cikin wata kalan soft lallashi voice Mahir ya ce, "Sorry baby, kin ji?" Kaman jira take, sakin mai kuka kawai ta yi a waya, ji yayi kanshi ya ɗauki caji. Ita kanta bata san me yasa take kuka ba. What exactly take nema daga Mahir when she knows waye shi? Kawai cire wayan ta yi daga kunnenta, ta katse, ta ijiye wayan a gefe. Cire wayan Mahir yayi daga kunnen shi, ganin ta katse, tashi yayi ya fara tafiya. Jin hakan yasa da sauri Hajiya ta yi wajen ƙofa, ta buɗe a hankali ta shige, ta maida kofan ta rufe, ta yi closet. Akwai wani tracking device da ta sayo a Las Vegas da ta je ɗin nan, makalawa kake a kaya. Tana so kowace ce Mahir ke tare da ita nan ta santa don ta aika a kashe ta. Cikin sa'a ta gani.
Ɓare kwalin ta yi ta ciro ɗan ƙarami ne kaman botiri. Ta fito daga closet ɗin, wayanta ta ɗauka, daidai sa saƙo na shigowa wayanta daga wani unknown number. "Mun samu labari kina neman ki mutu da ciwon zuciya saboda Pablo na yi miki wulakanci, to bari ki ji, Pablo ya je ya aure a ɓoye." Yadda gaban Hajiya ya faɗi sai da ta jijjiri ya ɗebe ta, ta ɗaga bango da gudu, wayan na faɗuwa daga hannunta. Ta kai kuma kamar mintuna 2 a haka, sannan ta tsuguna ta ɗauki wayan ta sake karanta saƙon. Tsaki ta yi ta ce, "Wani munafuki ne ke tura min wannan saƙon? Wato an ji muna faɗa da Pablo, shine ake so a raba mu baki ɗaya da wannan ƙaryan wai aure. Pablo ɗina da na sani da babu abun da ya tsana irin aure da yaron ya tsana. I'm getting my Pablo back. Na san yayi budurwa, which is not liar, but ita ma na yi alkawarin with this tracking device ƙarshen ta ya zo." Da sauri ta fita daga ɗakin. Wucewa ɗakin shi ta yi a hankali, ta buɗe ƙofa, baya ciki, amma ga ƙarar ruwa, da alama wanka yake yi. Wayan nashi ta kalla kafin nan kaman barauniya ta shigo cikin ɗakin, ta wuce gaban gado, wayan ta ɗauka, kirjinta na bugawa, tana kallon kofan bayi. Ta shiga call nashi, ta kalli last number da ya kira Hajiya, ta yi maza ta yi dialing number. Yasmin na zaune ta kife kanta a gwiwa, ta ji wayan na ringing. Duk da ba ta so ta ɗaga wayan, ta kasa, tana so ta ji muryan shi. A hankali ta ɗago kanta, ta saka hannuwa ta ɗauki waya ta yi picking. Ta kai kunnenta, cikin muryar kuka a shagwabe tana turo bakinta gaba ta ce, "Hello." Yadda wani kalan kumfan kishi da Hajiya ta ji zuciyanta na yi, kasa daurewa ta ce, "Ke wace ce a rayuwar baby na da kike kiran shi cikin daren nan muna bacci?" Tun da Yasmin take in her life bata taba jin abun da ta ji just now ba, jin wata ta ɗauki wayan Mahir ta mata kalan maganan nan. Kamar numfashinta zai fita daga gangan jikinta take ji, ta ma kasa magana. Cikin kakkausar murya Hajiya ta ce, "Mahir is mine. Mahir nawa ne, Pablo belongs to me. Ni kaɗai ce tashi. Idan ma tunani kike son ki yake, Pablo ba zai taɓa iya son wata sama da ni ba. He will use a dump you. Ya ɓace. Ba za ki ƙara ganin shi a rayuwa ba matuƙar ya riga ya samu abin da yake buƙata. Don haka stay away from my baby ko zan ha." Maryam! Daga Yasmin da ke kan wayan da Hajiya suka ji muryar Mahir kamar daga sama. Da wani kalan sauri Yasmin ta zare wayan daga kunnen ta, bata san lokacin da ya wani kalan wurgar da wayan ya daki ƙofa ya watse ba, tare da kurma ihu ta kife hannayenta akan fuskanta. Duk da ta ji muryar mace kan wayan, but tana ƙoƙarin yi mishi uzuri, halan an sace wayan shi ne ko is something dai. Amma jin muryar shi, that means da gaske ne Mahir na tare da wata. Zafi sosai kirjinta ke mata. Dama haka ake ji idan kana son mutum, ka ji shi tare da wata mace, musamman ma tsakiyar dare? Haka dama ake ji a cikin zuciya. Neman mata kenan Mahir ke yi, baya gida bai zo ya ɗauke ta ba, dama yana tare da wata mace ne shi yasa. Me yasa ta auri mutum irin shi? Me yasa? Ta fashe da kuka sosai, tana jin kunci sosai ba na wasa ba a ranta. Tunda Hajiya ta san Mahir kawo yau, bata taba ganin irin bacin ran da ke gani akan fuskan shi a yanzu ba. Kawai dai rawa jikinta ya fara a rayuwanta gabaki ɗaya. Inda a ce za a gaya mata cewa da girman nan nata, shekaru 46, da kuɗinta ɗin nan, da an ji ta da mulkinta da ajinta da mulkinta da komai nata, za ta tsaya a jikin. Jikinta na rawa, tana tsoron yaro ɗan shekaru 32, ba za ta taɓa yadda ba. Wani kalan mahaukacin tsoron Mahir ne ya shige ta saboda yadda ta ga fuskan shi, ta ma kasa magana, sai bari kawai da jikinta ke yi karkar karkar karkar. Ai da sauri bakinta na rawa sosai ta ce, "Ka yi haƙuri Pablo, I had to do it. I don't know ko ma wace ce, but ta zo tana son raba ni da kai, had to warn her." Cikin wani irin kakkausar murya Mahir ya ce, "How dare you speak to my woman like that?" Cak Hajiya ta tsaya tana kallon Mahir. Don tun da aka fara case ɗin nan sai yau ya yadda mata yana ganin wata yana tare da wata, so da gaske ne yanzu, ba zargi ba ko zato, budurwa yayi da gaske. Wani tukukin kishi da bakin ciki ne ya zo mata, sai kuka take. "Pablo, ni kake gaya wa magana haka? Kana da your woman. When what am I to you, eh? What someone? Pablo, I love you with all my life, with everything I have and everything that beats inside me. Ko ma waye wannan kake tare da ita? Ta zo ta shiga tsakaninmu ne, trying to come in between us and spread us. Don't you see that there was never us, Maryam?" Mahir yayi magana cikin kakkausar murya yana kallonta da idanuwan shi da suka kankance suka yi wani ja. Yace, "I been never loving you, ban taba son ki ba a rayuwata." Dum dum dum.
Dum dum gaban Hajiya ke bugawa, tana kallon shi kamar zuciyanta zai fito ta idanuwanta. Yadda idanuwanta suka zaro suka fito waje, zaka rantse da Allah cewar zuciyanta ake ƙoƙarin cirowa ta cikin idanuwan nata. Cike da zuciya Mahir ya ce, "I know you picking me up from the street." Ya ɗan yi shiru tare da lumshe idanuwa na kusan kamar seconds 5, sannan ya buɗe idanuwan shi zuba a kansu ya ce, "Thank you for everything da kika yi min a rayuwarki. Zefas kawo wa'i yanzu, but daga yau I am out." Wannan karan sai da Hajiya ta ɗan zabura, ta kai hannuwanta saman kirjinta ta dafa tana kallon shi. Ya ce, "Yes Maryam, let me out. Mahir is out. I don't want you know your business or empire. I am out, totally out." Duka maganganun bakinta Hajiya ta haɗo da ƙyar cikin wata kalan murya kamar ma na wanda ma zai shiɗe ta ce, "Pablo." Wani kalan ya haka ya mata. Ya ce, "I don't want this life da kika bani. I'm not and I was never proud of this life you choose for me." Ya ɗan yi shiru tare da lumshe idanuwa na kusan kamar mintuna 5, ai sekwanni 5, sannan ya buɗe su ya sake zuba su akan ta ya ce, "Don't want to blame you for anything about my past. I hate blame game. I love owning my shit. But moving forward, daga yau I want to be the one that will figure out my life, reshape my life, find my purpose, my calling and life, my truth, my truth, Maryam. I want peace, not this." Ya nuna ita da gidan da hannu ya ce, "I want Islam, not this. I want Jannah, not this. I'm out for good." Yana magana ya juya fu a zuciye bayan ya tsuguna ya ɗauki wayan shi ya wuce closet. Riga da wandon da ya zo da shi gidan duk tun jiya kayan ne a jikin shi, haka ya ƙara ɗaukan su ya saka, ya buɗe ƙofa ya fita. Ko kallon inda Hajiya take bai ba, ya wuce ƙofa ya buɗe ya fice. Har ya fara sauka stairs kawai ya ji an kama shi ta baya. Hakan ya sa ya tsaya cak. Wani kalan dukawa Hajiya ta yi ta kama wandon shi gam gam da kafan shi tana kuka ta ce, "Na roƙe ka dan girman Allah kada ka rabu da ni Pablo, ka rufa mini asiri, kada ka watsa min ƙasa a ido. Na ɗauke ka kaman ɗan da na haifa a cikin ciki na tun kana ɗan shekara 8 fa. Ta yaya kake so na iya rayuwa rana ɗaya ka ce wai ka rabu da ni? Na ji na yadda you are out of business in baka son harkar empire ɗin nan, amma dan darajan Allah Pablo kada ka rabu da ni. Ni ce fa, ni ce fa your mommy." Leƙowa duk suka yi jin kukan Hajiya. Wiwi wallahi ka gajiya zaka iya mata kuka dan tausayi. Mahir ji yayi zuciyar shi ya dake, tausayin ma ya daina jin shi, all because of abubuwan da ta gaya ma Yasmin. Bai ma san ta ya zai tunkare ta ba, ita yake tunani ma, not all these things happening. Kafan shi ya kalla da ta rirriƙe babu alaman wasa akan idanuwan shi ya ce, "Cika ne." Girgiza kai Hajiya ta yi tana wani irin nishi ta ce, "Pablo, ni ce fa. Yau zaka rabu da ni saboda ka samu wata budurwa da kake ci?" Cikin baƙin rai da ɓacin rai da baƙin zuciya, dan shi dama bai iya fushi ba, ya ce, "Yes, and I wanna go to her now and begging her 'cause I know she is crying saboda abun da kika gaya mata. My baby is way too fragile." Wani kalan kalan kallon Mahir Hajiya ke a idanuwa. Dama haka ake jin kishin masoyi. Nuna kanta ta yi cike da wani kalan siga na ban tausayi tana lankwashe kai ta ce, "Pablo, ni kake gaya wa zaka je ka roki wata a gabana? Baby, are you saying she is better than me?" Shi ma yana kallon ta dan zuciyar shi ta bushe ƙayauyau ya ce, "She is better than you in every aspect of komi. She's a perfectionist. She's a rare gem. She is the only treasure da na samu a rayuwana in 32 years of my life. So let go of my leg now before I lost my cool, Maryam." Wani kalan baƙin kishi ne Hajiya take ji tun daga zuciyanta har zuwa bakinta da wuyanta. Yanda Mahir ke yabon koma wace ce yasa ta ji ina tana wani kalan kallon shi tace, "Koma wace ce Pablo, ko ita wace ce, na rantse maka da girman Ubangiji duk wanda ya ce zai shiga tsakanina da kai ko raba ni da kai a duniya sai na ga bayan shi. An na rantse da Allah sai na kashe yarinyar nan." Wani kalan kallo Mahir ya ma Hajiya, dan sai yanzu ne ma ya mata asalin kallon tsana ya ce, "Zaki gani, zan ga wanda ya haife ki. Duk wani abun da kika mallaka to ki kaddara." Yayi maganan yana fisge kafan shi ya kabar da hannuwanta ya shiga tafiya da wani kalan gudu. Hajiya ta shiga bin shi tana kuka sosai tace, "Mahir, Pablo, Pablo, ina zaka?" Ko kallon ta ma bai wuce fita. Ta miƙe tsaye ta bi shi a waje da gudu tana kuka sosai. Kafin ta iso ya wuce ya shiga motan shi ta gidan. Ya ja motan ya bar gidan. Kowa kallon ta ake, ma'aikatan gidansu sun yi faɗa sosai. Hajiya ke kuka ta ce, "Wallahi wallahi wow ɗin nan ba gobe ba sai na kashe yarinyan. Ka je a yau yau ɗin nan sai na kashe yarinyan nan, ba sai na bari gobe ba. Ka je."
Ka je, sai na kashe ta har lahira. Ka je, ai na manna maka tracker a jikinka. Idan ka san wata, baka san wata ba, ko ni ko ita ne yau ɗin nan. Ta yi magana tana share hawayenta, ta juya ta wuce ciki kamar wacce ma ta gama haukacewa, wato babu ciwon da ya kai kishi zafi a duniya. Wayanta ta ɗauka tana duba app ɗin tracking ɗin device ɗin nan, tana ganin inda ma take tafiya. Ta wuce bayi ta yi wanka, ta wanke fuskanta, ta fito ta shiga closet ta shiga shiryawa cikin wasu arniyar lace masu tsada. Ta zauna ta caccaba makeup ɗinta, ta saki gashin kanta, ta gyara, ta tsaga, ta yi styles, ta ɗauki jakanta na LV da takalmi ta fito bayan ta saka dark shade. Ka ganta sai ka ƙara kallonta. Hajiya akwai kyau, irin sun fara irin farin face ladies gare ta. Wani kalan mahaukacin gudu Mahir yake akan titi, sai da ya buge motan shi ma, amma luckily bai ji ciwo ba. Wai babu abun da yake sai fargaban Yasmin. Bai taba jin tsoro ko shakan Yasmin ba sai yau. Yanzu me zai ce mata? He can't ever lie to his wife, an kuma ba zai taba iya gaya mata zancen Hajiya ba. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, ya faɗi haka a cikin zuciyarsa da kuma fili. Yana ƙarasowa aka buɗe masa gate, ya shiga da motan. Mai gadin suna tambayan shi lafiya, hope bai ji ciwo ba. Ganin gaban motan parking kawai yayi shiru, ya kife kanshi akan steering. Ya daɗe haka kusan kamar mintuna 10 yayi, sannan ya buɗe motan ya fita. Gaban shi faɗuwa kawai yake. Daidai shi ma Ahmad din ya shigo gidan, hakan yasa ya tsaya ya bi motan Ahmad din da kallo. Parking Ahmad din yayi fito ran shi a haɗe, dan fushi yake sosai da Mahir da ya bar Yasmin a makaranta. Ko kallon Mahir din ma bai ba, ya wuce side din su. Mahir ya bi shi da kallo, amma ba gashi yanzu ya fara tafiya a hankali zuwa side ɗinsu. Tsayawa ya a gaban ƙofa kamar irin yaron da ya laifi ɗin nan, yana tsoron shiga ɗakin. Kusan kamar mintuna 5 ya ɓata kafin nan ya tattaro duka wani kuzarin shi ya buɗe kofan ya shiga. Wani lafiyayyen ƙamshin turare ne ya mai sallama da sanyin AC. Ɗakin a gyare tsaf, babu kowa a ciki, an gyara an tsaftace ko ina. Dining ya kalla, this is ƙarfe 8 na safe, amma babu abinci kan dining, da alama ma bata fito ba. Ji his heart is aching. A hankali ya shiga tafiya zuwa saman gaban ɗakin, ya tsaya a ya ƙara jim, ya ma kasa shiga. Kusan kamar mintuna 5 ya sake a wajen kafin nan ya kai hannun shi ya ɗaura akan handle. A hankali ya buɗe kofan. Zaune ya ga Yasmin ne a ƙasan ɗakin kan dadduma, ta jingine da gado, tana sanye da pink hijab, idanuwanta sun kumbura suntun sun yi lahu-lahu da su sun yi jazur. Ta zauna tana wani irin kallon shi, bata ko kyafta idanuwa. Bala'in faɗuwa gaban Mahir din yayi ganin idanuwanta ya tsaya cak jikin ƙofa, ya kasa shigowa, ya ma kasa fita, ya kasa magana, sai ma ɗauke idanuwan shi da yayi daga kan kallonta da sauri. Ya sake yin shiru yana tsaye a jikin kofan kusan kamar mintuna. Ganin ma bata ce masa komai ba yasa ya juya, jikinsa a sanye zai fice daga ɗakin. Babu tsoro ko wani ɗari-ɗari ko kwana-kwana. Yasmin ta ce, "Mahir." Sak Mahir ya tsaya, ko motsi ya kasa yi. Tashi tsaye Yasmin ta yi hankali ta kai hannunta ta sake goge hawayen da suka zubo mata a idanuwa. Tana jin wani kalan kishi da ciwo a ranta da bata taba ji ba. Ta tako a hankali zuwa dab da shi tana kallon bayan shi. A natse ta ce, "Mahir." Ya saki hannuwan Yasmin ɗin ya wuce zuwa windon nan na falon sama, ya ɗaga labule ya leƙa. Hajiya ya gani tsaye a compound ɗin su riƙe da wani bucket da sanda, tana bugawa, tana ihu, tana kiran sunan shi. Mai gadin su na faɗa da ita. Wani kalan lumshe idanuwa ya tare da ɗaura kanshi jikin bango. Ta yaya ta biyo shi nan? How did she locate here? Ta sa tracker kenan a motan shi ne ko kuma wayan shi? Jin yadda take buga bucket din tana shouting tana kiran sunan shi a compound yasa ya juya da sauri ya shiga ƙasa kafin ta tara mai duka mutanen estate ɗin nan. Dan ita wannan ƙaramin aikin ta ne, tunda dai yanzu ta dawo mahaukaciya, ba hankali tafiya ba. Daidai ya buɗe ƙofa ya fita, Haman na fitowa shi ma baba biye da shi. Mai gadi ganin Pablo ya ce, "Yallaɓai, wannan matan kawai ta zo ta yi parking a waje, ta faɗo gidan nan, ta ɗauki botikin wanka na da ke bakin ƙofa, ta shigo tana ihun kiran sunanka kamar mahaukaciya." Daidai lokacin shi ma Dan ya fito, dan wanka yake a bayi, shi ma ya ji ihun sosai. Hajiya ke bin kowa da kallo. Mari ya kalle ta ido cikin ido ya ce, "What are you doing here? Ki bar gidan nan." Wani kalan kallo Hajiya ta mai, sai kuma ta tuntsure da dariya sosai kamar mata haukace, ta ce, "Are you surprised to see me ba? But ba ma wannan ba, who do you think you are, Pablo, da zaka bani umarni yanzu na bi bayan ka ce min you are out, ka rabu da ni?" Da idanuwa da kallon da Mahir ke ma Hajiya da ya kashe ta da me duk ɗaya. Ta bi gidan da wani kallo ta ce, "Wato dan kai ma kana nan? Ina budurwar da kai da kake so ka rabu da ni saboda ita?" Kowa ya shiru. Strictly Ahmad ya ce, "Wa kike da suna? Kindly leave this place before I report you to the police." Wani kalan iwa ta yi ta buga bucket ɗin da ke hannunta ta ce, "Ka kira."
Ka ɗauka ni za su kama idan sun zo? Sai dai su tafi da ɗan uwanka da kai da shi. To, yayin da na fara ɗan kokonto a cikin karatun, kasancewar ni ma hankali na fara rabuwa gida biyu, ina buƙatan in gane me zai faru a wannan wuri, ko in ce ina mararin in ji me zai faru a wannan wuri, kasancewar ni ma kamar na fara enjoying a cikin labarin, ko kun koya min sauraron littafin ne ban gane ba ni ma al'amarin nan. Ni dai da bana sauraron littafi sai dai in karanto muku abinda duk kuka fahimta a haka ni nake bi kawai nake kawa, amma yanzu kamar na fara gane me nake faɗi. To kasancewar haka ne ma ina son in ji me zai faru, shi yasa na ce bara in je in sha ruwa in dawo sai mu ɗaura daga inda muka tsaya. Fatan dai za ku ɗan jefe ni da alamar wannan soyayya, wato abin da ake dannawa ya ba da alamar fure ko wani abu haka, sai ku turo shi. In kuna dannawa kawai sai ku danna alamar shiya domin a zuwa ga wasu su ma su biyo ni ko. Sai mu haɗu da ku a littafi na gaba domin jin yadda za ta kasance. Duka duka a nan wurin na ce mu assalamu ku.